لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode Allah Ta'ala da ya sake kawo mu a wannan gidan talabijin na Wisal Hausa TV domin ci gaba da karatun abin da ya ƙunshi ayyukan haji da sauransu. To, mun yi magana guraren da ya kamata a yi ziyara a garin Madina. Mun kare bayanai akan ziyara. To, idan ka kare ziyara, sai kuma mutum ya yi ƙoƙarin tasowa daga garin Madina zuwa garin Makka. To, idan mutum ya gama ziyara a Madina, abin da ya kamata ya yi shine sai ihraminsa ya sa a cikin kayansa, ya zo gida ya yi wanka, sai ya ɗauki ihrami, sai ya zo miƙati, sai ya raka a guda biyu, sai ya shiga mota, sai ya zo Makka. Ko kuma ya ɗauko ihrami ya zo a miƙati, tunda dai akwai banɗaki da sauransu, ya shiga ya wanka, sai ya ɗauki ihrami. Ihrami shine wa'annan zanin nan guda biyu na maza wanda suke ɗaurewa. Dai za ka ɗaure shi a tsatso dai, kuma za ka ainihi wato ya feshe a jikinka. To, wannan ihramin ɗaya daga cikin khutuwa ne na shiga aikin umra ko aikin haji. Idan ka yi wannan ihrami ɗin, abinda ake buƙata a gare ka, musamman kamar a gida ne ka yi wanka ka sa, ba zai sauran dokan ba zai hau kanka ba sai lokacin da ka zo ka ɗauki niyan umra. In mace ce, ba sai ta sayo wani sabon ihrami ba, ba sai ta sayo wani sabon ihrami wanda za ta sanya ba. Mata suna iya yin aikin haji da umra a kayan jikinsu, ba wata matsala. Hijabin ki da kika zo da shi a cikin daga Najeriya ko daga Niger ko daga wasu garuruka, kayan jikinki da shi za ki iya yin aikin haji da umra, matuƙar wannan kayan ya suturce ki sutura na musulunci. Saboda haka kenan, wato abin da ya shafi ihrami ga mace, babu wani ihrami na musamman da za a yi wa mata. Amma yanzu zaka ne akwai abin nan riga da wando da kuma hijabi ana yi wa mata, ba laifi idan suka sa. Amma wai babu wani abu kamar irin na maza a ce akwai ihrami na musamman, izar da kuma abin nan tufa na sama wanda za a abin nan shi, babu shi ga mata. Maza su ne suke ɗaure zane guda kuma su yafa zane guda a sama a lokacin abin nan, wanda ana kiran shi ainihi wato ihrami. To, idan kai a garin Madina kake, in ka ɗauka ihramin ka ka zo, abinda za ka yi, ka shiga masallacin miƙati kawai, ka yi raka'a guda biyu, ka yi tahiyatul masjid, sai ka yi niyan aikin umra, musamman ga wanda zai yi tamattu'i. Sai ka yi aikin umra, a wato ka yi niyan aikin umra, ka ce labbaik Allahumma umratan, baka da matsala. Ko kuma labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajji, baka da matsala. In kuma hajji ne kadai za ka yi, labbaik Allahumma hajjan, baka da matsala. Abinda ake so, wato ka biyo ta miƙati. Idan baka biyo ta miƙatin nan ka ɗau niyya ba, misali idan ka zo miƙati baka tsaya kai raka'a guda biyu ba, amma kana da ihrami, ka sanya tufanka na ihrami, wato zanin ka da wannan abun, Sai kuka zo daidai gurin sai kuka yi niyya kuka wuce, ba wata matsala. Ko baka shiga cikin masallacin kayi raka'a biyu ba, in ka zo daidai guri din kayi niyyan kayi talbiya kace labbaik Allahumma umrata kuka wuce a mota, yayi. Baya daga cikin sharaɗi a ce dole sai ka sauka ka shiga cikin masallacin, dole sai ka yi raka'a biyu, dole sai ka yi kaza. A'a, abinda ake buƙata lalle kada ka yadda ka wuce daidai miƙatin nan baka sanya tufan ihrami ba, wato baka ɗaure wannan zanin ba, baka yi niyya ba. Idan ka wuce daidai wannan gurin, to lalle sai dai ka sake dawowa don ka sa wannan tufan ka yi niyya. An kuma baka dawo ba, to za ka yanka kenan. Na fata an fahimta, za ka yanka, wato za ka abin nan, ka yi mahzuratul ihram kenan, wato ka yi abin da ba mahzuratul ihram ba, ka wuce miƙati kafin ka shiga cikin aikin umra kenan. To wannan kuma za ka yi ainihi, wato za ka yanka. To alhazanmu idan suka taso lokacin aikin haji akwai zahama, akwai cunkoso. Shin mutum ya halatta zai yi mutum ya yi wanka na ɗaukar harami, ya ɗauki haraminsa a otel, idan ya zo wajen miƙati na Zulhulaifa a Madina, musamman wanda ya ziyarci Madina, sai ya raka'ansa guda biyu ya niyya? Ya halatta, kuma ya mafi mar sauƙi, ya fi mar sauƙi. Zai iya yin wanka a gida ya ɗauki haraminsa, idan ya zo gurin kawai niyya zai yi, niyya zai yi sai ya wuce. In ya ga dama kuma ya shiga ya alwala ya kawo raka'a guda biyu sai ya niyya. Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya zo ya shiga ciki, ya yi raka'a biyu a masallacin miƙati, ya zo ya hauka abun hawansa sai ya niyya. Kenan kai ma in ka ga dama za ka iya, ba za ma ka iya yin niyya ba a cikin masallacin, ka zo sai ka hau mota ka yi niyya. Amma abin da ake gudu gafala. Idan ka gafala ka manta ba ka yi niyyan nan ba ka wuce ba, to fa sai fa ka yi abin nan, sai ka yanka, fidiya zai hau kanka. To idan aka zo miƙati, wankan da za a yi wanka ne kamar kowane irin wanka. Misali, wankan janaba, wankan haila, wankan biki, wankan juma'a, wankan idi, dukkanin wankan kala ɗaya ne. Abin da yake bambanta su shine niyya. Misali, mutum ɗaya bai samu ya yi sallah a zahar ba, lokacin la'asar ya shigo, ya tashi yana sallansa na azahar. Wannan sallar azahar ɗin da yake yi, akwai wata alama wanda yake nuna maka cewa wannan ba sallar la'asar yake ba, sallar azahar ne yake yi? Babu wata alama. Kaga azahar da la'asar raka'a huɗu ne, kowanne idan aka yi biyu za a zauna a yi tayya, kuma dukkanin su ana yin su ne da sirri. Abin da yake bambanta sallar azahar da la'asar shine niyya. To saboda haka sauran dukkanin wanka da za a yi, wankan shiga Makka ne, wankan ɗaukar harami ne, wankan gawa ne, wankan juma'a ne, wankan idi ne, wankan jaraba ne, dukkanin wanka ɗin kala ɗaya ne. Kawai iyaka abin da zai bambanta su, wannan wankan kayi shi ne domin ka ɗauki harami na umra ko na aikin haji. Ba ma sai ka ayyana na kaza ba, kawai ka yi wanka ne na ɗaukar harami. A gida ma za ka iya yin wankanka, ka ɗauki haraminka sai ka zo. To idan ka zo daidai miƙatin, shi niyyar aikin haji ya sha bamban da sauran niyya. Sauran niyyan, misali niyyan sallah, niyyan azumi, niyyan kaza, niyyan kaza, ba sai ka furta shi ba. Kawai abin da ake buƙata ka kibta wannan, ka ainihi wato ka kudurce wannan niyya ɗin a cikin zuciyarka yayi. Amma niyyan aikin haji bayan ka yi kuduri a zuci, dole sai ka furta shi a baka. Amma sauran niyoyi ɗin ba a furta su a baka.
Misali, idan ka zo daidai a gurin wannan ɗin, gurin miƙatin, sai ka ce labbaik Allahumma umratan, idan umra ne za ka yi. Labbaik Allahumma hajjan, in haji ne za ka yi. Labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajji, za ka yi haka. Wannan kenan. Abin da ka faɗa shine labbaik Allahumma umratan, ya Allah na karɓi kiranka domin sauke aikin umra. Labbaik Allahumma umratan, ya Allah na yi niyya domin sauke aikin umra. Wannan shine ma'anarsa. In ka ce labbaik Allahumma hajjan, ka ce ya Allah na karɓi kiranka domin sauke nauyin aikin haji. Labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajji, ya Allah na karɓi kira umra wanda zan sauke shi daga baya in ɗauki aikin haji. Wannan shine ma'anarsa. In kuma za ka yi wa wani ne, ba ma kanka za ka yi aikin ba, za ka yi aikin haji ba, za ka yi aikin hajin ne ma wani. To wannan bayan ka ce labbaik Allahumma hajjatan, sai ka kama sunan wanda za ka yi wa haji. Aikin haji ana iya yi wa wani, amma da sharaɗi. Sharaɗi shine, sharaɗi na farko, kai da za ka yi wa mutumin aikin haji ya zamanto ka sauke naka farillan, domin ba zai yi ka wa wani aiki wani mutum daban aikin haji ba, kai ma baka wa kanka ba. Dole wato wanda zai wa wani aikin haji ya zamanto ya sauke farillan nasa na karan kansa, shi ya taɓa yin aikin haji. Wannan shine sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu kuma shine wanda za ka yi wa aikin haji, sawa'an ko ya rasu ko kuma saboda cuta ko girma na shekaru ba zai iya yi ba, babu ta hanyar da zai iya yin aiki haji, to za ka iya yi a madadinsa. Amma abu wanda yake ba kokonto shine wanda ya rasu. Dan hadisin Shubruma, wani ne ya zo yana labbaik Allahumma hajjatan, sai ya kama suna ya ce Shubruma. Manzo Allah ya ce waye kuma Shubruma? Ya ce wani dan uwana ne nake so in yi mar aikin haji. Ya ce to kai kawa kanka aikin hajin ne? Ya ce a'a ban yi ba. Ya ce to kawa kanka aikin haji bana, baɗi sai kawa Shubruma ɗin. Saboda haka sharaɗi shine wanda zai yi aiki haji ma wani ya zamanto ya taɓa saukewa kansa farillan aikin hajin tukwana. Bayan ka ce labbaik Allahumma umratan ko hajjan ko kaza, to akwai abubuwan da ake kiransu mahaduratul ihrami, babu ya hau kanka gaba ɗaya. Mahaduratul ihram, idan ka sanya wannan tufan, ka zo miƙati ka yi niyya. Idan kika zo miƙati kika yi niyya a matsayinki na hajjiya za ki je ki yi aiki haji, to wa'annan abubuwa wanda ake kira su mahazuratul ihrami, to haramun ne ka yi su. Idan kuma ka yi su ko kika yi su, to akwai abin da ake kira fidiya zai hau kanka. Abu na farko, ba za ka shafa tulare ba daman, amma ya halatta kafin ka ɗauki ihramin ka shafa kanka tulare ko ka shafa wa ainihi wato ihraminka, amma ka shafa wa jikinka tulare wannan babu wata matsala kafin ka ɗauki harami. Ka yi wanka sai ka shashafa ma jikinka tulare komi da komi, sai ka ɗauki abin nan inka ihraminka, kana sai ka yi niyya. Abin da ba so bayan ka yi niyya ka shafa tulare an hana, amma kafin ka yi niyya aiki haji in ka shafa tulare ba ka da wata matsala. Saboda haka idan ka shiga aikin umra, daga ka ce labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan, to shi kenan ka shiga cikin aikin haji ko aikin umra. Saboda haka shafa tulare haramun ne. In ka shafa Akwai uquba da za a maka, wato akwai fidiya da za ka yi. Sannan kuma ba za ka ɗauki gashin jikinka ba. Gashin hamata ne, gashin kai ne, gashin baki ne, gashin mara ne, ba wani wuri da za ka ɗauka. Amma kaman wancan sahabin da abin nan kungusu, menene kungusu, kwalkwata, sahabin da kwalkwata ya dame shi har ya je ya aske kansa, a kansa Allah ta'ala ya saukar da wannan aya: Wa atimul hajji wal umrata lillahi fa in uhsirtum famastaysara min al hadi wa la tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Fidiya zai hau kanka. Misali, ba mamaki, Allah ya kiyaye, ana tafiya cikin mota sai wani abu ya faɗawa kanka ya fushe ma kai, Allah ya kiyaye, misali ne. To da aka je likita, aka je asibiti, suka ce dole sai sun aske wannan gurin kafin su wa wannan gurin da ya fashe ɗin aiki. To ka gani kenan wannan larura dole za a aske. To kai ku ka ɗauki harama, ka ɗauki ihrami na aiki haji. To idan aka aske wannan guri ɗin, ai an ɗauke ma gashi, saboda haka za ka yi fidiya. Fidiyan nan min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Za ka yi azumin kwana 3, ko kuma ka yanka, ko kuma ka nemi ainihin wato mutane guda 6 ka saya musu abinci na ini. Wannan shine fidiya. Na fata an fahimta. To saboda abu na farko, ba za ka shafa tulare ba. Abu na biyu, ba za ka ɗauki gashin jikinka ba. Abu na uku, ba za ka yanka akaifanka ba, farcenka ba za ka cire ba. A kuma babban abu da mutane ya kamata su fahimta cewa idan aka je sai kaga wani ba zai aske gashin jikinsa ba, ba zai ɗauki, ba zai yanke azurfansa, akaifansa ba, sai ya je miƙati. Sai ka je ka shiga abin nan banɗaki, duka gashi ne da menene, gurin ba kyau gani, kawai tawar bai yi ba. Sabon manzo Allah alaihi salatu wasalam da suke yanke akaifansu da kuma su aske gashi amatansu da sauransu, ran da za su tashi, saboda su tafiyan kafa suke yi. Amma kai kwata-kwata bai wuce awa 3 ko awa 4 ko awa 5 za ka shigo Makka. Dan me za ka bari gashinka ya yawa don ka zo ka aske a wannan gurin? Illan da ya sa sahabbai suke aske a miƙatin, illa ɗin ya gushe. Sauraka ba za ka shafa turare ba, ba za ka ɗauki gashin jikinka ba, ba za ka yanke akaifanka ba, ba za ka kusanci iyalinka ba, ba za ka nemi aure ba ko ka yi aure. Kai da kake ɗauke da ihrami, idan aka tura ka neman aure ba za ka je ba, kuma ba za ka yi wa kanka aure ba, kuma ba za ka yi farauta ba, kuma ba za ka sa tufa riga da wando haka ba a ɗinke, sannan kuma ba za ka sa fula a kai ba. Dukkan wanda ya yi wa'annan abubuwa guda 9 da muka zana, kowane ɗaya daga cikinsu in ka yi, to lalle za ka yi fidiya. Ko a hanyar mantuwa ne, ka manta ka shafa turare, to ka nemi mutane guda 6 ka ba su abinci, ko kuma ka nemi ainihi wato akuya ko taure ko tankiya ko rago ka yanka ka ba ma miskine na Makka. Kenan wa'annan abubuwa mahzuratul ihram ɗin da ake faɗa, kowane ɗaya daga cikin su idan mutum ya yi, to kafin umransa ko aikin hajjinsa ya zama to babu wata matsala, to lalle ya yi wa'annan abubuwa ɗin, ya yi wa'annan fidiya ɗin. Wato ma'ana ya yi fidiya. Fidiya abubuwa guda uku ne muka zana. Malamai dai sun fi son na farko ka yanka, na biyu ka ciyar, na uku idan baka samu guda biyu ɗin ba sai ka yi na ƙarshe shine azumi. Don saboda yin azumi ɗin zai taƙaitu ne a gare ka kai karan kanka, amma idan ka yi yanka ko kuma ka ciyar, alheri ya tashi daga gare ka ya isarwa wasu. Shi kuma musulunci yana so abin da za ka isarwa wasu Kaga in ka isarwa wasu, ka isar musu, su ma sun samu amfani wannan abun, kai kuma ka sauke wannan abun, kai ma ka samu wannan abun. Amma azumin kai kaɗai ne zaka ci amfaninsa. Amma yanka ko ciyarwa ɗin an fi so ka ƙaddamar da yanka da ciyarwa kafin ka yi azumi. In baka da sai ka yi azumi ɗin. Kinan abubuwa: tulare, ɗaukan gashi, ɗaukan akaifa, kusantar iyali, ma'ana kwanciya, neman aure, yin auren da kansa, farauta, sanya tufa ko wando ko wani a maka waje haka, da kuma ainihin wato abin da ya shafi hula da sauransu. Abin da ya shafi a farauta, akwai abubuwan da za a iya kashe su ko da kana da harami, irin su a gurab, wato hankaka, da kuma hida. Sannan kuma abu na akwai kuma al'akrab, kunama. Kenan wa'annan abubuwa guda tara ɗin, duk wanda ya yi su to zai yi fidiya. To bayan shi sai kuma talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kaga wannan shine zaka yi ta maimaitawa har ka shigo garin Makka. Idan ka shigo garin Makka, musamman in ka shigo cikin harami, sai ka yanke talbiya din. Ina gani za mu tsaya a nan. A darasi na gaba kenan sai mu shiga aikin umra din. Yanzu mun zo miƙati, mun yi niyya, mun ɗauki harami, mun yi niyya, mun yi talbiya. To shi kenan, yanzu sai mu kama hanyar Makka. To idan muka zo Makka, me za mu yi a Makka? Daga ina za mu fara? Me ya kamata mu yi? Kaga mun ɗau ihrami, mun yi niyyar aikin umra ko aikin haji, yanzu za mu kama hanya zuwa Makka. To idan muka isa Makka, me za mu yi? A nan za mu tsaya kenan. Daga halaka na gaba kai tsaye za mu ce idan muka je Makka, sai mu ce ga mai aikin umra ga abin da zai yi, mai aikin haji ga abin da zai yi, mai kirani ga abin da zai yi. Wato aikin haji shi kaɗai, ko kuma aikin umra tare da aikin haji, ko kuma aikin umra shi kaɗai, bayan ka sauke kuma ka sake ɗauka aikin haji. Insha Allah a kan shi za mu yi magana. Yanzu mun kama hanyar Makka. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu lafiya. Idan muka dawo a halka na gaba, in mun isa Makka, me ya kamata mu yi? Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.